Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata soyayyar kashi na 23. Maman Jidda ce ta fito daga ɗaki, jin kuma abin da ake yi yayi yawa ne ya sa hantar cikin ta kaɗawa. Gani ta duk jama'ar wajen sai dariya suke ɓaɓɓakawa. Babu ƙaƙƙautawa kuwa. Inna lillahi, mun shiga uku. Jidda, fito, mun haɗu da masifa. Da sauri Jidda ta fito tana rungume da jaririnta a kafaɗa. Nan ta shiga kallon jama'ar da duk sun zama ma kamar mahaukata. Kafin ka ce meye duka kamannin ya sauya, sun zama tamkar horaye. Suka nufo inda Jidda da mamanta suke. Wani ƙara Jidda da mamanta suka saki tare da shigewa ɗaki, suna ƙoƙarin rufe ƙofa ne, amma ina, wasu sun yi nasarar su shiga. Nan kam suka shiga firgita Jidda ɗin da mamanta suka shiga yi. Wani irin masifa mara kyan gani kuma, wannan wani irin masifa ne mara kyan gani. Jaririn Jidda kuwa gabaki ɗaya kamanninsa sake firfitowa suka yi, ya zama dodo mara kyan gani, mummuna da shi. A gidan su mariganya Fatima kuma, maman Fatima, wai waya yau dai na ganki haka ne kamar kina cikin damuwa? Abban su Usman ne ya faɗa yana mai ƙare mata kallo. A jiya zuciya sai sauke cike da damuwa, sannan ta fara magana. Abban Usman, mafarki ne da Fatima tana cewa ta dawo gare mu, ba za ta sake tafiya ba ta bar mu kuma. Abban su Usman ne ya jinjina kai sannan kuma ya ce, kar ki damu, mafarki ne kika yi, ba gaskiya ba ne. Abban su Usman, ba wannan ne ya fi kuma damuna ba, sai da bayan na farka bacci ne na tarar da Fatima tana duba kwaba za ta ɗau kaya. Da na tashi kuma zan je wajenta sai na ga babu ita. Maman Fatima ta faɗa ne kamar za ta yi kuka. Abban su Usman ya ɗan jim sannan ya ce, abin da kika yi ne, abin da kika saka a ranki shine yasa kika ga idanunki na maki gizanta. Nan da ya shiga kwantar mata da hankali har ta samu natsuwa. Gyangyaɗi ne ya fara ɗibansa tun yana dakewa har ya kai shi ga kuma kwanciyar bacci mai nauyi ya kwashe shi. Cikin barci ne mafarki da wasu kalar aljanu marasa kyau munana suna ta kiran sunansa suna sambatu. Da sauri ya farka daga barcin, amma abun takaici sai gani abin da yake gani a mafarki shine gashi a zahiri. Nan ya ga Fatima bata nan inda bata inda take kwance tana baccin. Da sauri kuma ya miƙe ya fice a guje ya falo. Kamshin girki ne ya dinga jiyowa a kicin ɗin. Hakan ya bashi tabbacin Fatima tana kicin ɗin, ita ce ma ke wannan girkin, don haka ya nufi kicin ɗin. Tana tsaye wajen gas tana kuma juya miya. Ya nufe ta yana zuwa ya haɗa jikinsa da nasa. Abinda Alkamis bai sani ba kuwa shine ba Fatima irin gumi ba. Hannunta ya riƙe sai ya ji dungulmi, da sauri ya sake ta yana ja da baya. Wata kalar dariya take ce da ita tare da juya wanda ya sa Alkamis ɗin kusan suma, domin ko a cikin dodannin wannan mummunar halitta ce. Masoyina, taso mana ka taya ni girkin nan, ka ji habibina? Da waya da wata irin kalar murya ake maganar mara daɗin sauraro. Dan Allah wace ce ke? Alkamis ya tambaya cike da rawar baki. Ho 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 ho. So kake duk da ka san ma wace ce ni amma sai na sake faɗa maka? Ho, masifa tana tare da kai, haɗi da bala'i kuma. Nufo inda yake take tana kuma wannan maganar. Rintsa idanu Alkamis ya yi sakamakon zama da ta yi a jikinsa. Tana ƙoƙarin kai mummunan bakinta mai kama da bakin jaɓa a bakinsa. Ho masoyina, menene kuma na rufe ido? Soyayya fa za mu yi. Wayyo Allah, ‘yar iska ce za ta lalata ni aure na. Wace ce ke? Alkamis yana ya faɗa yana zunduma wani irin uban ihu wanda yake ganin shine mafita a gare shi, wanda bai san cewa masifa ba ne a gare shi kuwa. Ita kuwa a janar fasa aiwatar da abin da ta yi niyya ta yi, ta miƙe tsaye tana wani lanƙwasa kafin kuma ta ce, to ai ni ma matarka ce Farida, wacce a yanzu ni ma sai na ga bayanka da yaudara ta da kai. Farida, Farida, Alkamis ya shiga furta sunan. Dariya ta kyalkyale da ita sannan kuma ta ce, ka yi mamaki ne? Ka gani, tashi ma mu yi rawa, mu tashi rawar Indiyawa. Babu dama Alkamis ɗin ya musu, don har ga Allah ma tsoronta yake, saboda ga baki ɗaya bata da kyan gani. Nan ya miƙe yana takawa yana hawaye, ta kuma riƙe hannunsa suna ta yi a tare. Fatima ce ke kwala masa kira tun daga falo, amma ta ji shiru. Motsin da ta ji ne a kicin ya sa ta nufi kicin ɗin. Ganin abin da ke faruwa ya sa Fatima kukan kura ta yi kan Farida. Take kamanninta suka sauya ta zama wata irin siffa ta daban. Na aka shiga fafatawa da Farida da Fatima suna canza kamanni suna kaiwa juna ƙari cike kuma da tsana. Fatima ke wa Farida kai duka.
Kai Alkamis ya ga lukutar masifa da kuma bala'i. Ranar ganin idanunsa da ƙyar da ya samu suka bari kamun Farida ta ɓace ɓat. Ita kuma Fatima ta yi kansa tana huci cikin wata irin mummunan murya. Tarƙashi. To bari mu je kuma wurin Jidda mu ji. Wurgi Jidda ta da jaririn hannunta sakamakon cizonta da ya aka faɗa. Amma maimakon ta ga ya faɗa a ƙasa, sai gani ta ya tsaya cak akan iska yana ɓaɓɓaka wata irin dariya mai kama da kuka. Maman Jidda ta kalli Jidda cikin tashin hankali kafin ta ce, "Na shiga uku ni kam Jidda, da na haifo ki ke kuma kika haifa mana jaraba." Cike da masifa ita ma Jidda ɗin ta ce, "Ni wallahi mama dama bawa yana sanin ta yadda za a haife shi ne, da baki haifan ba, don duk ke ce silar shiga ta masifa, kika sa kuma na ci amanar." Bata iya ƙarasawa ba jaririn yayo kanta yana kai mata cizo da haƙoransa marasa kyan gani zaƙwa zaƙwa. Ihu Jidda kawai ta shiga yi tana kuma kawo mata tana a kawo mata ɗauki. Ja da baya maman Jidda ɗin ta shiga yi tana neman mafita, amma me sai ita ma ta ga wata mummunar jaririyar tayo kanta tana kai mata wawura ita ma. Mahaifiyar Jidda kuwa wata mata ce ta same ta ta haye ruwan cikinta ta shiga jibga tamkar Allah ya aiko ta. Banda ihu Mariya babu abin da ke tashi a cikin gidan. Sauran mata kuwa ganin an kayar da Mariya ƙasa ya saka su mara ma 'yar uwar tasu baya. Suka ci gaba da jibgar Mariya suna cizo. Jidda kuwa haka jaririyan nan ta shiga yakushinta da zakwa-zakwan farata tana mai kuma ɓaɓɓaka dariya tamkar za ta shiɗe. Mahaifin Jidda ko yana kasuwa, jiya ya sama hankalin shi ya ƙi kwanciya, ya rasa me ke mashi ma daɗi, babu abin da yake buƙata kamar ya gan shi cikin gidan shi. Shagon shi ya kulle tare da nufar gida cikin sauri tamkar zai tashi sama. Tura ƙofar gidan ya bakin shi ɗauke da sallama. Wannan sautin sallamar da matan suka ji ita ta daki dodon kunnuwansu. Gani ya sun dafa kai tare da jero atisha, duk wadda ta dawo cikin hayyacinta sai dai kaga ta zabga da gudu ta fice. Mahaifin Jidda kuwa cike da mamaki yake kallon Mariya da ke kwance magashiyan fuskar nan ta ji bugu, ta yi sutu-sutu, leɓe ya haye sama. Ganin matan sun fice saka shi matsowa kusa da Mariya ɗin. "Subhanallahi, me nake gani haka Mariya? Da wani ƙaton kika yi dambe ya miki wannan mugun mugun duka har haka?" "Malam, ba ƙarti ba ne ba wallahi, matan da ka gani suna fita yanzu su ne suka yi mana taron dangi." Da mamaki mahaifin Jidda ke kallon ta jin yadda ta zage sai zuba take yi. "Ga kuma irin abin da nake faɗa muku nan tun farko, sai da na ce kada ku yi taron sunan nan saboda lalurar jinjirin nan, amma kuka ƙeƙashe ƙasa kuka dage wai sai kun yi. To yanzu wa gari ya waye mawa? Ni dai malam ka yafe min, wallahi na ba Allah na bi ka, ba za ni sake yi maka gaddama ba. Ka ceci rayuwata. Ni yanzu na dawo daga rakiyar bokaye, ka samo mana malami ya Jidda roƙiya domin al'amarinta akwai ban tsoro wallahi malam. Na da ku ba kaɗan ba, ji yadda ma leɓe na fa ya haye yayi sintum. Yanzu ita Jiddar tana ina? Mu je ɗaki mu dubo ta ko za mu ganta." A tare suka shige ɗakin nan kau suka yi tozali da Jidda a halin suma, ga jaririn ta kwance saman gado yana rarraba ido. Kan Jidda suka yi suna kiran sunanta amma shiru. Da ƙyar dai suka samu Jidda ta farka. Kuka ta hauyi tana furta a kira mata Yazid, yau za ta bayyana duk wani abu da suka jima suna ɓoyewa ko don samun lafiyarta. Ba a jima ba kawai Yazid ya shigo gidan a birkice yana tambayar ta ba'asi. "Baba, ka taimake ni ka nemo mana malami domin ai komi a gaban shi." "Kin yi ma kanki karatun ta nutsu kenan, domin yau ce rana ta ƙarshe da muka fidda maki, ko dai ki bayyana gaskiya ko kuma ke ma kwanan ki ya ƙare." A rikice suka ja da baya ganin jaririn Jidda da ke saman gado ya zama wata zabgege yarinya da akalla za ta kai shekara 10. "Baiwa Allah, me kike nema gurinmu ne? Me muka aikata maki ne da kike azabtar da ruhin bayan Allah nan haka eh?" Mahaifin Jidda ne ya faɗa a nutse. "Ba zan faɗa abin da suka aikata min ba sai kun nemo malamin da kuma za mu yi komi a gaban shi domin ya ji irin cutar da wannan baiwar Allah te mani." A gaggauce mahaifin Jidda ɗin ya kira malamin da ya fara duba Jidda a baya. Babbar tabarma aka shimfiɗa a tsakar gida, kowa ya zauna. Jidda ce ta fashe da kuka tare da fara labarin abin da ya faru a baya. Shekaru 3 da suka wuce. Jidda ta nufo su ni fa Jidda, ni fa so nake yi bikina ba sai an yi wata bid'a ba, kawai wa'azi ma ya wadatar, sai kuma walima.
Hafsa ta faɗa ne tare da kallon babbar aminiyarta, wato Jidda. Ya matsa fuska Jidda ce, "Ke fa har yau baki ma waye ba. Kin taɓa ganin an yi bikin 'yar boko wadda ta waye ba tare da an cashe ba?" Jidda, ni fa albarka auren nan nake nema, ba wani wai biɗa ba. To ai kuwa kin yi ƙarya, domin ni za ni samu Yazid in sanar da shi irin event ɗin da za mu yi. Dariya Hafsa ta yi, domin kuwa ta san halin Jidda da son biɗa. Kamar yadda muka tsara, Yazid ne ya zo da yamma, shi da abokan shi Yusuf. Falon gidan suka shigo da su. Nan na shammaci Hafsa, na shafa wani turare tare da yin murmushin da ni ɗaya na san ma'anar shi. Falon muka shige tare da kuma kayan marmari a hannunmu. Ni na yi saurin shan gaban Hafsa ɗin, na ajiye turen da ke hannuna a gaban Yazid. Tunda Yazid ya shaƙi turaren jikin Jidda, ya ji duniyar ta fara juya mashi. A hankali ya ji wata irin ƙaunar Jidda ta kama shi. Hafsa ko tunda ta shaƙi turaren, ta ji gabanta ya yi wata irin mummunar faɗuwa. Wani irin ciwon kai ne ya mata diran mikiya. A gaggauce suka shirya duk wasu abubuwa da suka kawo su. Yazid ya fice da bakon al'amari na ƙaunar Jidda ɗin. Jidda kuwa murmushi ta saboda ta san tarkonta ya kama tsuntsu. Hafsa, ya dai ko jikin ya motsa ne? Jidda, kaina ke mai wani irin bala'in ciwo wanda kuma ban ma taɓa jin irin shi ba. Ayya, sannu dai, bari in baki maganin. Buɗe jikarta ta yi ta ɗauko, oke, buɗe jikata na yi, na ɗauko ma Hafsa ɗin wani ƙullun magani, na ce ta shafa a kanta. Yadda da Hafsa ta yi da ni ce ta saka ta shafa maganin ba tare da tunanin komai ba. Da Hafsa ta san wani irin magani ne na bata, da ko da wasa ba za ta yi gigin ma shafa shi ba. Jin kaɗan barci ya awon gaba da Hafsa. Kallonta ne tare da sakin ƙayataccen murmushi. Kin yi kuskure Hafsa, ya za a yi ina ji ina gani zan bari ki auri Yazid bayan da ni ya fi dacewa? Dole ne a fasa auren nan a yi shi da ni bayan kin sheƙa. Fitowa ne tare da yin sallama da mahaifiyar Hafsa ɗin. Da murna mahaifiyata ta taso tana tambayar lafiya Hafsa, domin ta san maganinmu ya fara aiki. Nan na kwashe kaf abin da ke faruwa na sanar da ita. Tun tsirewa ce da dariya. Yaushe bikinta? Saura kwana 5, ita kuma a gobe ne maganin zai kashe ta. Kin ga dole Yazid ya dawo gurin ki aure ki. Haka ne Umma, domin fa kaf duniya babu abin da nake ƙauna kamar Yazid. Dole ne in mallake shi ko ta halin kaka. Kada ki damu, in dai ina numfashi dole ne ki mallaki Yazid. Da wannan murnar muka kwanta bacci. Asbahin fari waya ta haururi lalubawa na yi tare da kuma ƙara ta a kunne. Jin muryar mahaifiyar Hafsa tana sheƙa kuka tamkar ranta zai fita. A firgice na tashi zaune ina sauraron abin da za ta sanar da ni. Al'amarin Alkamis kuwa nan ya zaune yana dakon tashin Fatima, zuciyar shi ta jagule, tunani iri-iri suka riƙa dawo mashi. Haka ka tsara rayuwarka? Haka kake so ka mutu ka koma ga Allah? Sau nawa ka kai kukanka wurin Allah ka sanar da shi damuwarka domin ya maka maganinta? Ka taɓa tunanin kai matarka wurin wani malamin addini domin a duba lafiyarta? Bokaye kaɗai ka sani da su kuma ka tashi kaga mahaifiyarka tana ta'amuli da su, kai ma kuma ka take mata baya. Ka taɓa tsaye da lokaci ka bauta wa Allahnka yanda ya kamata kuwa? Shin ko dai a banza ka zo duniya ne kuma zaka koma a wofi? Wata zuciya ce ta shiga bashi shawara. Fitar da wata irin iska mai zafi yayi tare da filta, dole ne in gyara. Allah, na gode maka da ka tunatar da ni kafin lokaci ya ƙure mani, domin ko da ina yaro ba san hanyar Islamiyya ba, san mahaifiyata ba ta taɓa ma nuna mani ita ba. Yanzu lokaci yayi da za ni gyara domin samun tsira a gobe ranar kiyama. Fatima ce ta farka tare da buƙatar ruwa. Bayan ya bata, sannu ya riƙa jero mata. Ba tare da sanin Fatima ba, Alkamis ya samu wata Islamiyya da wani babban malami ke koyarwa. Duk bayan magariba ya shiga, bai ɓoye ma malamin komai ba. Don haka ne ma ya kuma ƙarfafa ma malamin yin jihadi, yana kuma koyar ya fara koyar da Alkamis ɗin. A cikin mako ɗaya Alkamis ya fara fahimta addini, ya gane a can baya ashe ya yi hauka, duk rayuwar shirme ce ma ya yi. Babban abin da ke damun shi shine kullum Farida na ƙara rikitar da shi, tana jefa shi cikin kogin tunani, anya mutum ce? Wata ranar idan kuma ciwon ta ya taso, har ciwo take ji mashi, domin juya take ta koma sak marigayiya Fatima shi. A yau ne kwadaga za ta dawo, domin tuni ta sanar da Alkamis tana hanya, kuma a gidan shi za ta sauka domin ganin amarya. Shirye-shirye suke yi na abinci iri-iri.
Wani irin walwala da farin ciki Fatima ke yi da ita kanta ta rasa ta mecece. Waya Alkamis ce ta hau ruri dubawar da za ta yi ya ga sabuwar namba ya gani ɗauka kuma ya yi tare da kuma kara a kunnensa. Mahaifan Fatima ne ke sanar da shi sun shigo gari. Na ya sanar da Fatima domin shi yanzu zai fice ta rosu. Tunda suka shigo gidan suke kuma kalle-kalle cike da mamakin irin daular da Fatima ke ciki a yanzu. Cike da murna Fatima ta runguma mahaifiyar tata tare da gaida mahaifinta. Baffa, na yi kewarku, mu ma mun yi kewarki Fatima. Nan fa suka hau labarin yaushe gamo. Uwar tsaraba ce irin ta mutanen ƙauye suka yi ma Fatima, ga kuma uban nonon shanu da suka kawo kaya guda. Abinci suka baje masu Alkamis kuma ya fita zai tarbo kwadaga. Bayan fitar Alkamis ɗin nan suka tambayi Fatima ko akwai matsala. A'a, ta ce masu, domin ita ba ta da wata matsala da mijinta sai wadda ta hango za ta faru a yau. Ko salama babu har kwadaga ta faɗo cikin ɗakin cikin kuma tafiyar ƙasaita tana wani girgiza. Juyowar da Jauro zai yi nan idanun shi suka sauka a cikin na kwadaga. A gigice miƙe tare da furta kwadaga. Jauro shine abin da kwadaga ta furta. Da mamaki mahaifiyar Fatima ta kalli mijin nata, dama ka santa ne? Kwarai kuwa. Jauro ya furta tare da kallon kwadaga da ta yi zaman yan bori, hawaye na bin fuskarta. Kwadaga, kada ki kashe mani wannan yaron ɗanki. Oke kwadaga, kar ki ce min wannan yaron ɗanki ne, ɗanki ne shi ma. Ɗana ne, kwadaga ta furta hawaye na bin fuskarta. Mun shiga uku Alkamis, kanwar kake aure tamkar saukar rugugin aradu. Haka Alkamis ɗin ya ji maganar lokaci ɗaya. Duhu ya mamaye idanun shi, sai gani suka yi ya yanke jiki ya faɗi. A kiɗime suka yi kan shi suna kiran sunan shi. Tarƙashi. To, kamin dai Alkamis ya dawo, ni nake ganin cewa bari mu dakata. Sai idan kuma Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Bisalam.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda.